Oh, who is that? Just come in. What? Islam. What are you doing here?
Faruk, na kira ka ne in ma gargaɗi tare da jan kunne akan ‘yata Islam,
Islam kuma? Gargaɗi akan me?
akan cewa babu kai babu ita, saboda ba zan aura ma ‘yata ɗan iska irinka ba.
But why kawo? Auren ta fa nake so yi.
A mutumin banzan, in ba wa ‘yata tarbiyya na gari, kuma in ɗauka in baka, ƙarya ne. Ka fita ka je ka nemo daidai kai mutuniyar banza irinka. A matsayina na ƙanin ma'aifinka, tun kana yaro nake renonka a wannan gida. Ba irin ƙoƙarin da ban yi ba in baka tarbiyya na gari. Faruk ya fi ƙarfina. Nan ma'aifiyarka ta dinga goya ma baya, ba irin cin mutuncin da bata mun ba. Saboda haka babu kai babu ‘yata Islam.
Shikenan kawo. Na ji cewa ni shagalalle ne. Kuma zan je in samu shagalalliya iri na aura. Ga yadda ka tunda ka hana ni aurenta, ka je ka samu limamin Maka sai ka aura masa ita.
Faruk!
Allah ya shirya.
Faruk! Faruk, me yasa ba za ka canza ba? Me yasa ba za ka zama mutumin kirki ba? Ka duba ka gani, yanzu fa ƙarfe 10 na safiya amma ko sallar asuba ba ka yi ba.
Okay? Idan na fahimce ki, kamar yadda mahaifinki ya ci min mutunci, ke ma kin biyo ni ne don ki min irin abin da mahaifinki ya min ko?
No Faruk, ba haka nake nufi ba. Kawai ina so ka canza ne, ka zama mutumin kirki. Ko ba komai mahaifina zai amince in aure ka.
Oh, are you serious? No. Ni kin gani ba zan iya canza rayuwata saboda wata ba. Ina fatan kin fahimta. Kawai mu haƙura da juna.
Mu haƙura da juna fa kace. No, ba zai yiwu ba sai dai ni in da ka kashe ni.
Islam, what are you trying to do?
Ni babu inda zan je. Har sai ka min alƙawari ba za ka taɓa rabuwa da ni ba, kuma za ka canza ɗabi'unka.
Wai in miki alƙawari in canza rayuwata? No, ba zai yiwu ba. Ba zan ɓoye miki ba. Ni ba zan iya canza rayuwata akan mace ba. Yauwa.
Shamsu, dama na jima ina so mu gamu da kai.
Na'am.
Akan maganar abokinka. Wannan ɗabi'un da yake na shaye-shaye bai yi ba. Yanzu gashi har ya fusata mahaifina, ya ce ba zai aura min shi ba.
Kar ki damu. Ba komai. Insha Allahu zan samu abokina. Har ga Allah na tabbata abokin shi ma yana son ki. Kuma ba abin da zai gagara insha Allahu in na same shi. Zan iya bakin ƙoƙari in same shi domin ya gyara. Ni gani nake wannan ba komai ba ne, amma ki yi haƙuri don Allah.
Na gode.
So fa kenan.
Islam. Islam!
Tunanin me kike yi haka?
Me kike tunawa?
Anty Zainab, don Allah ki taimake ni, ki samu Dadi ku yi magana a kan Faruk. Wallahi in ban aure shi ba mutuwa zan yi.
Baki da hankali ne?
Wani irin mutuwa? Kike kira ma kanki mutuwa saboda ɗa namiji ko? Ɗa namijin ma Faruk mai shaye-shaye ko? Ki sake gaya min wannan maganan ba ni ba ke in gaya.
Anti Zainab, dan Allah ki yi haƙuri. Wallahi ba laifi na ba ne, zuciya na ne yake raya haka.
To ya isa, ki haƙuri ki daina kukan ko? Zan same shi insha Allah zan
Gaskiya ya kamata ka tausaya ma yarinyar nan sosai sosai. Dan har ga Allah tana matuƙar son ka fiye da yadda baka tunani.
Shamsu,
Na?
kana nufin wai canza tsarin rayuwata saboda mace?
Sosai ma.
Gaskiya ba zan iya ba.
Amma fa gaskiya abin da uncle ɗinka nan yake faɗa gaskiya ne.
Me yake nufi?
Faruk, rayuwar da muke yin nan fa ba daidai ba ne, kai karan kanka ka sani.
Shamsu, shikenan. Tunda kai ka fahimci haka, za ka iya zuwa ka canza tsarin rayuwar taka. In ya so shi kawun nawa sai ya baka auren ƴar tasa. Amma ni babu wata macen da zan canza tsarin rayuwata saboda ita.
Me kake nufi? Ba za ka canza ba kenan.
Kana ɓata wa kanka lokaci ne. Ka sani, ka sanya tsari na yake. Don haka, I can't change. That's how my.
A'a, Zainab, na gajiya. Lafiya na ganki haka a cikin damuwa?
Wallahi dama daɗi akan maganar Islam ne dama na ce da Allah a duba lamarinta da Faruk ɗin nan. Wallahi Islam tana son shi sosai.
Zainab, ba wai ba na son Faruk da Islam ba ne. Magana ta gaskiya. Saboda ban san wani irin zamantakewa za su je su yi na aure ba. Shine duk damuwa na. Amma ba komai. Mu bar wa Allah komai. Allah ya mana mai kyau. Zan fita wajen aiki. Ku kula da gidan. Allah ya muku albarka.
A da lafiya.
Assalamu alaikum.
Ha, Kamal ya?
Ya lafiya Faruk.
Ya aiki?
Lafiya ƙalau wallahi.
Kwana biyu.
Lafiya ƙalau wallahi.
Allah sa.
Kuna zaune kenan. Kuna hutawa kenan. Ah, wato Shamsu, Faruk, ya kamata a ce ku canza rayuwarku. Sabila da abin da kuke yi ba abu ne mai ɓullewa ba.
Kamal, me kake nufi?
Dukan ku kun san abin da nake nufi. Sabila da shaye-shaye ba abu ne mai kyau ba, kuma ba ɗabi'an mutane na gari ba ne.
Kamal, ni fa gaskiya wai ba na so ka zo waje ba ne. Ni gaba ɗayan ka zo irin ni wa'azi wa'azin da kake nan ni gaba ɗaya ba na so Kamal. Haba kai kuwa. Sai mutum yana ɗan cikin muna cikin rayuwar mu ko ka zo mana da wani wa'azi wa'azi, haba kai kuwa.
Allah sarki Shamsu, ba wa'azi nake muku ba. Gaskiya ce, kuma ya zama dole sai na faɗa muku a matsayina na abokinku.
Kamal, ka gani, ina da gaskiya ce, to ka riƙe wannan gaskiyar ta. Ka fahimta, za ta maka amfani. Amma mu ba mu wani buƙatan gaskiyar ka. Shamsu, ni barin tashin gidan jiyan sai flavor zan siya mana kushi.
A'a.
Ko ka same ni a ɗaki. Ba zan tsaya jin bayanin wannan gaya mu.
Baka da matsala.
Kai sarkin gaskiya ka ci gaba da yin gaskiya.
Ni ma zan zo mana da sauran kayan.
Mayar banza kawai!
Abin da ya sa na zo na same ka. Na ga a duk cikin abokan Faruk, kai ne kawai mutumin arziki. Don Allah ka same shi ka mishi magana akan shaye-shayen da yake yi ya yi yawa. Saboda in ba haka ba, ba zan mallaki Faruk ba. Don Allah ka taimaka, ka dinga gwada mishi Allah kusa. Tunda na fahimci kai yana jin maganarka.
Gaskiya ne Islam. Akan Faruk na yi iya iyawa na, duk abin da ya kamata a ce na yi shi na yi. Amma Faruk ya ƙi saurara na, bai fahimta na. Amma duk da haka ba zai gagara ba, ni ba zan gajiya ba. Zan ci gaba da kiransa, ina nuna masa hanyar Allah har Allah ya shige mana gaba. Sai dai abin da nake so da ke, ke ma ya kamata ki ci gaba da addu'a. Har Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci, mu ma kuma za mu ci gaba da taya ku da addu'a, sannan kuma za mu ci gaba da kiransa wajen nuna masa hanyar Allah. Ki haƙuri Islam, kin ji? Yawwa. Amma Faruk, ya kamata ka fahimci abin da nake faɗa maka. Ka tuna kai fa maraya ne.
Ah, Kamal, wallahi idan wani ya ji yadda kake wannan magana, ya ji yadda kake kurusha abin nan, sai ya ɗauka wani shaye-shaye nake. Iya ƴar wiwin nan ne, iya wiwi ce kawai sai shisha da nake sha, amma inda kake ta ɓaɓɓaka abin nan, wallahi wani sai ya ɗauka shaye-shayen gaske nake yi.
To kaddara ma baka yin shaye-shaye ba ne. Amma ai ka san almubazzaranci. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi almubazzari ɗan uwan shaiɗan ne.
Assalamu alaikum. Haufa. Ya gari. Allah wallahi Malam Kamal. Kai fa ya kamata yanzu a ce ka buɗe Islamiyya ne kawai, ina ga zai fi maka. To saboda na ga abun naka gaba gaba ma yake yi.
Ya masa gaskiya.
Allah sarki Shamsu, za ka iya faɗan koma me idan kana so.
Abokina Faruk, in ka bi na wannan fari ka bata ma lokaci ne, ba abin da zaka tsinana a rayuwanka. Da ka gara mu tashi yi mai yiwuwa. Da ka ga lokacin kallon ƙwallo yayi. Ya kamata mu
Kawai, ya Ustaz, sa ba da sa'a.
Faruk.
Yes.
Alhaji, ya na ga ka faka, ina za ka kai ni haka?
Zan kai ki gurin da ba za ki taɓa dawowa ba har abada.
What?
Wai kai da kake wani maganar wani sana'a, wace sana'ar? Da koko a caɓa. Ka gama zagaye gari da duk abin da za a yi, a zuwa ɗauki ₦200 a ɗauka ana baka.
Kowace munafuka ko munafiki ba tsoron shi nake ji ba da ba zan yi magana a gaban shi ba. Ki sani Nana, ina da buri a kanki. Ke ba matan talakawa ba ne.
Nana, kin fi kowa sanin ina son ki, kuma zan iya aikata komai a
A'a, kadda ka ce haka. Na ga alaman baka shirya ba. Ka je ka, in ka shirya, ka dawo.
Dama na gaya miki, ga shi rabonki ya tsala.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da zai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.
Mayu ne. Kai kuma Sadaka kuliya a babban rana. Za ta samu kuɗaɗe masu yawa. Za ta raga-ragage.
Ka san abin da ya sa ranka ba zai ɓaci ba?
Saboda na fi ƙarfin su mana kaka.
Da zuciya ta mutu.
Kan bala'i.
What? Me ya faru? Me yasa zaki magana?
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
Bara kuma?
Zattansa mu mabarata ne ya ba mu abinci.
Haba Islam. Shikenan ke baki da aiki kullum kuka. Me kuma?
Don Allah Anty Zainab, ki samu Daddy ki mishi magana a kan Faruk. Na ga ki yana jin maganan ki. Ji nake idan na rasa Faruk kamar na rasa duk wani farin ciki na.
Kar ma ki fara wannan magana. In dai maganar Faruk ne, kar ma ki so mu ɓata mishi rai. Ko ni da nake ƴar uwarki ban goyi bayan ki auri ɗan shaye-shaye.
Anty Zainab, ki daina aibanta shi. Na tabbatar Faruk wataran zai shiryu.
Hello Islam. Ina son haɗuwa da ke, amma kuma ba zan iya zuwa gidanku ba, saboda dokan da daɗin ke sa. Don haka, in za ki iya zuwa inda nake, zan tura miki sako. If yes, sai in gaya miki location ɗin da nake. Ok to, sakin.
Anya Islam ba ta fara haukacewa ba.
Faruk, me yasa kake ƙina? Hankalina ya tashi sosai. Amma na ji daɗi da kace kana son ganina. Ina cire ka zo mana da hanyar da za mu shawo kan mahaifina.
No, kin gane Islam. Ni kin gan nan ba wai na kira ki don wani abu ba ne. Kawai na kira ki ne domin in gaya miki cewa mu rabu. Abin da yasa na kira ki kenan. Yes. Kin gane, stop disturbing me. Ni da ke muna da bambancin rayuwa. Sannan kuma ɗayanmu ba zai iya canja tsarin rayuwarsa saboda ɗaya ba. Don haka kin ga soyayya tsakaninmu ba za ta yiwu ba. Kawai abin da ya fi sauƙi, ki je kamar yadda mahaifinki ya faɗa, ki je ki samu ustazi Ko ustazai masu irin rayuwarki sai ki aura. Ni ma sai in je in nemi yar iska iri na, tunda mahaifinki abin da ya faɗa kenan in aura. Amma dan Allah ki rabu da ni, ki fita a rayuwata, ki je ki ci gaba da rayuwarki, dan ni ba zan iya canza rayuwata akan wata mace ba. Soyayya ba zai sa ni wani canza ba. Kin gane? Shikenan.
Hawa ke kaɗai zan yi wa kirari, da kin ji ɗauki wayar ki ki kira ni. Ranar da babu ke za kai ni rami, inda ya kanki ne sai in ɓadda jari. Farko haske na gano, wai ashe ma ke na gano, haskenki yana haska min zuciya. Ke ce cuta ke ce magani, dan Allah zauna ki ji, kalmar da ban so in ji kalmar rabuwa. Kin tafi da rai da zuciya da gangan jiki, mai kyan hali, kyan fata da kyawun jiki. Zan kula da ke soyayya ko da zan ji jiki. Na kamu da soyayyar ki tun ina jinjiri. Bani kula sauran mata, ni naki ne ki.
What? Islam a ɗakina? Oh no.
Ni ce, kai ka ce dole sai ɗayanmu ya sauya ya zama irin ɗaya kafin mu yi soyayya mu yi aure. Tunda kai ba za ka iya sauyawa ba, shi ne ni na canza na dawo irin rayuwanka.
Oh my God, my goodness. Haba Islam, this is madness. Abin da yake shirin aikatawa ba daidai ba ne. Kwata-kwata ba daidai ba ne. Daidai ba ne.
Kai kake ganin haka, ni daidai nake ganin shi. Saboda haka yanzu mu yi abu ɗaya. Ko ka ɗauke ni ka kai ni gurin mahaifina a haka, ko kuma in kashe kaina.
Ka faka, ina za ka kai ni haka?
Zan kai ki gurin da ba za ki taɓa dawowa ba har abada.
What?
Wai kai da kake wani maganar wani sana'a, wace sana'ar? Da koko a caɓa ka gama zagaye gari da duk abin da za a yi a zuwa ɗauki ₦200 a ɗauka ana baka.
Kowace munafuka ko munafiki ba tsoron shi nake ji ba da ba zan yi magana a gaban shi ba. Ki sani Nana, ina da buri a kanki. Ke ba matan talakawa ba ne.
Nana, kin fi kowa sanin ina son ki, kuma zan iya aikata komai a
A'a, kadda ka ce haka. Na ga alaman baka shirya ba. Ka je ka in ka shirya, ka dawo.
Dama na gaya miki, ga shi rabonki ya tsala.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da zai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.
Mayu ne. Kai kuma kai maza kai sadaka kuliya a babban rana. Za ka samu kuɗaɗe masu yawa. Za ta raga-ragage.
Ka san abin da ya sa ranka ba zai ɓaci ba?
Saboda na fi ƙarfin su mana kaka.
Da zuciyar ta mutu.
Kan bala'i.
What? Me ya faru? Me yasa za ki magana?
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
Bara kuma?
Zattansa mu mabarata ne ya ba mu abinci.